To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda za ku ga a bidiyo a kai tsaye, abin da ya faru da shugaban ƙasan Faransa na mari da wani ya masa. In ba a manta ba, shugaban ƙasan Faransa a baya ya yi wasu furuci da nuna isa da iko kan taɓa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ko shakka babu, abin da muke so jama'a su sani, wannan darasi ne mai girman gaske ga dukkan mutumin da ya sa mutuncin Annabi a gaba. A mutane da dama, musamman kafirai da kuma mujirmai, gani suke taɓa alfarman manzon Allah yana daga cikin ƙofa mafi sauƙi da zaka buɗe ka shiga ka fita lafiya. To wannan ƙarya ne. Kuma wallahi yadda ake tunanin musulmai sun lalace yanzu, rauni ya yi rauni. To rauninmu ba ta yi rauni ta fuskan soyayyenmu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Kuma na sani wannan abin a rubuce yake kuma a ajiye yake. Duk mutumin da rashin kunyan shi da rashin tarbiyyan shi ya kai ga taɓa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko da ba a kashe shi ba, mutumin nan ya gama rayuwa cikin aminci, ya gama rayuwa cikin wato ainihin walwala, ya gama rayuwa cikin wato ainihin jin daɗi. Don saboda a kullum zai ci gaba da rayuwa ne cikin fargaba, kuma duk inda zai shiga ya fita, zai shiga ya fita cikin fargaba, saboda kasancewa ya san akwai jaruman masoya annabin da suke jira in san gan shi su yi wato ainihin buga a buga, ko su ko shi. Wannan a zaune take. Shi yasa misali ne ga Mubarak Bala da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ƙasan, wanda har yanzu ina tsammani yana riƙe, wanda gwamnatin Ingila ne nake gani ko daga cikin wasu gwamnatoci na Turawa suka roƙi Najeriya cewa su sake shi. Daga cikin na ga a MDD ne, na ga Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta yi maganan cewa a saki Mubarak Bala, wanda yana cikin kunci yanzu. Zan iya cewa yana cikin kunci, wanda a da rayuwarsa yana cikin walwala, amma yanzu rayuwar shi tana cikin kunci saboda kasancewa ya san cewa yana cikin fargaba. To haka Allah yake jefa fargaba cikin rayuwar mutane waɗanda suke kusantan ƙofar mutuncin Annabi. Yanzu ga shugaba Macron nan, wannan darasi ne ga sauran shugabannin duniya da sauran kuma mujirman da suke ganin cewa taɓa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake ɗabi'a ce wanda suka zaɓan ma kansu. Yanzu wannan ai ƙasƙanci ne daga cikin ƙasƙanci da ya fara gani a rayuwarsa, wani ya sa hannu ya danƙara mamari. Kuma kowa ya sani, ko ka yadda ko baka yadda ko me ya faru, wannan yana da alaƙa da taɓa mutuncin Annabi, saboda kasancewan ya ba da ƙofar da za a ci gaba da zagin Annabi a ƙasarsa. Kuma na gaya muku wannan somin taɓa ne, kuma tarihi, a tarihu yu'idu nafsuhu, tarihi zai ringa maimaita kansa, zai ta ba zai gushe ba, zai ta maimaituwa, kamar yadda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Haka ne Allah yake juya kwanuka, kuma tarihi ba zai gushe ba. Sunnar Allah, wato ainihin sunnatallahi, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan abadan haka yake, sunnar Allah ba za ta canzo ba, za ta wato ainihin jirkita ba. Duk wanda yake ganin cewa ƙofar buɗe taɓa mutuncin Annabi yana ganin sauƙi gare ta, ga fili ga mai doki. Kuma wallahi ƙasƙanci zai same shi tun daga farkon rayuwarsa, daga lokacin da ya taɓa Annabi, ƙasƙanci zai ci gaba da bin sa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A sanin mu ne, Allah ya faɗa cikin Kur'ani ya ce inna Allah yudhafi'u anil ladhina amanu. A wani aya kuma Allah ya ce inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah zai taimaki manzanninsa. Duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi, to ko shakka babu zai kaskanta. Kuma wannan kaskanci ne so man taɓi daga cikin kaskancin da zai samu wato ainihin mutum a rayuwa idan ya zamanto ya ci mutuncin Annabi, kuma ya jira mafi muninta. Ya kai kaskanci a ce mafi muni a ce kana shugaban ƙasa, wani ya ɗaga hannu daga cikin civilian, ya ɗaga hannu ya danna maka mari.
Wannan kaskanci ya kai kaskanci, kuma wannan darasi ne, kuma a ci gaba da matsa. Wanda kuma yake ganin cewa hakan yana ganin daidai ne, ƙofa ya buɗe, yana ganin ƙofa buɗe yake, ci gaba. Muna kallon kowa, kar ta san kar kuma. Shi yasa ko wanda bai san tarihi bai je tambaya. Abu Lahab yana daga cikin maƙiyan Annabi, wanda Allah ya saukar da aya yutula ila yawmil qiyama, ana karanta ta har zuwa kiyama. Tabbace da Abi Lahabin wa tabba. Shi ba ma shi koyi ya ce tabballaka, wannan kalma ta tabballaka aka saukar da sura sukutun a kansa, yutla ila yawmil qiyama, za a yi ta karanta har duniya ta tashi. Kuma ƙarshe mutuwan wulaƙancin da gawan shi ma kusantansa yana ma mutane wahala. Wannan shine abin da ya samu Abu Lahab ƙarshen rayuwarsa, wanda ɗaya daga cikin ɗansa ya ma Annabi katse, har yana ma Annabi kaki a fuska, ɗaya daga cikin ɗan Abu Lahab, wanda Annabi ya addu'a Allah ya haɗa shi da sharrin zaki, wanda ƙarshe zaki ta yi kace-kace da naman shi. Mu ci gaba da tafiya a haka. Duk wanda yake ganin cewa cin mutuncin shi ya wuce ci mutuncin Qur'ani da addini, ya haura har sama kan Annabi, to wala ku ba mu yi komai ba, Allah shi zai yi da kansa. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya ishe mu'minai yaki. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa ga kafirai da sauran mutanen da suke ganin yan boko aƙida, da suke ganin cewa ƙofar tana da sauƙi. To wallahi ƙofar ta fi ƙarfinka. Kuma na san duk darajanka a Najeriya da kimar ka baka kai kiman shugaban ƙasan Faransa ba, a ƙasansa aka danna mashi mari. To kai a nan ƙasan ka fito ka yi, kaga abin da zai faru da kai. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya kuma shirya da mu, ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara tsare mana mutuncin manzon mu da addinin baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.